Rasha da ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso sun yi ganawar keke da keke karo na farko, inda batun yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel shine ke kan gaba a cikin tattaunawar da sabuwar abokiyar hulɗarsu ta Rasha. Ministocin harkokin wajen ƙasashen uku da ke cikin ƙungiyar ta AES sun wakilci ƙasashen nasu a wajen taron da ya haɗa su da takwaransu na Rasha Sergei Lavrov tare da waɗansu jami'an gwamnatin ƙasar a birnin Moscow. Ɓangarorin biyu dai sun cimma matsayar gina kyakkyawar alaƙa ta kuta da kuta mai ƙarfi a tsakaninsu domin yaƙi da ta'addanci, inda suka sha alwashin ƙara matsakaimi wajen yaƙi da matsalolin tsaro da ta'addanci a cikin yankin ƙasashen uku. Tuni kuma waɗansu 'yan fafutukar farar hula a jamhuriyar ta Nijar irin su Mustapha Adam Obama ke yabawa da wannan mataki na ƙasashen nasu.
A matsayinmu na 'yan fafutuka, wannan sabuwar alaƙa ko kuma sabuwar ƙarfafa alaƙa, lalle wannan muna goyon baya 100%. Kuma wannan tunani mai kyau wanda dama ma shugabannin nan guda uku ba su ba mu mamaki ba, shi General Abdurrahman Tchiani da Assimi Goita da Ibrahim na Burkina Faso, wa'innan mun san hankalinsu da kuzarinsu da san ƙasashensu. Daman ma yana iya ba su damar tunanin irin wannan na su yi taro da ƙasar Rasha, yadda duniya za ta gani yadda mahasada ko kuma masu ikirarin kawo ma wa'innan ƙasashen cikas su gani a zahirance wa'innan ƙasashen hankalinsu guda, tunaninsu guda, ƙarhinsu guda, abin da ya zamanto aka musu ko barazana bisa kan kowane fanni, a shirye suke su kare kansu da ƙarhin Allah, a shirye suke su mai da raddi daidai gwargwadon abin da zaluncin da ake nema a musu.
Tun bayan da ƙasashen uku suka raba gari da ƙasashen yamma, suka karkata hankalinsu wajen ƙasar Rasha da suke ganin za ta fidda musu kitse daga huta. Yayin ganawar da ƙasashen na Nijar, Mali da Burkina Faso, Rasha ta jaddada goyon bayanta wajen tabbatar da fara aikin rundunar haɗin gwiwar tsaro ta ƙasashen na AES, wacce za ta yi aiki domin tsare faɗin ƙasashen ƙungiyar. To amma sai dai waɗansu 'yan fafutukar a Nijar irin su Sula Umaru, shugaban ƙungiyar FCR, na ganin ba a rabu da bukar ba ne an haifi Habu.
Ƙasashenmu sun dogara ga wata ƙasa hawa wadda ke ce ma Rasha, wanda muna ganin cewa da kamar wato in ba yi aniya ba za a koma gidan jiya. Hausa sun ce an sai da kare an sai biri. Suna ƙoƙarin su zan 'yan renon Rasha, wanda yake kenan kamar wato kwalliya bata biya kuɗin sabulun ba ce, an hita ƙarƙashin Faransa an koma ƙarƙashin Rasha. Muna ganin cewa da hulɗa da Rasha ba shine matsala ba da ma wasu ƙasashe daban, amma ƙoƙarin zaman wato 'yan reno wato wannan ƙasa Rasha shi ke iya wato kai mu ga illa, ko kuma wato ita Rasha ɗin girmama ta ko tsaya ga dogara gare ta ita ɗaya kurum ɗin shi ke sa hawa yau ita ɗin ma zuwa gaba ta mulke mu. Don haka muna ganin cewa da ya kamata ne wato a ci gaba da hulɗa da kowa da kowa, kowa a bar shi matsayin shi, kuma ƙasashe su yi ƙoƙari su samu wannan 'yanci nasu.
Ga masharanta irin su Mamman Biniya Yakubu Awashe, matakin da waɗannan ƙasashe suka ɗauka abu ne mai kyau, duba da cewa dukkan ƙasashen uku masu rauni ne a fannoni daban-daban na ci gaban duniya.
Mataki ne mai kyau. Dama dai ƙasashen Afirka kamar irin ƙasashen AES ba za su iya tsayuwa da ƙafafuwansu ba, duk da suna ikirarin cewa yanzu lokaci ne na su yi tsaye da ƙafafuwansu kamar yadda suka daɗe suna ikirari. Wa'annan ƙasashe na AES suna buƙatar haɗin gwiwa tilas da wata ƙasa da ta ci gaba kamar Rasha. Duk da yake wasu na ganin cewa ba a rabu da bukar ba ne an haifi Habu, to ai ya zama dole ƙasashen AES su ƙulla alaƙa da wata ƙasa mai ƙarfi a fannoni daban-daban, fannin tattalin arziki, fannin tsaro, fannin diflomasiyya da sauran fannoni daban-daban, ko ma wata ƙasa ta daban ko kuma Rasha. Kun ga a wannan haɗuwa ana batun mai da hankali ne musamman akan fannonin tsaro, bayan tsaro kuma ana maganar mai da hankali akan diflomasiyya, tattalin arziki, makamashi, ilimi mai zurfi, sufuri da dai sauransu. Amma fa idan an cimma yarjejeniya tsakanin ƙasashen AES da Rasha, yana da kyau hukumomin ƙasashen AES su tabbatar da cewa an aiwatar da duka abubuwan da aka cimma matsaya, ba wai abu ya tsaya akan takarda ba. Idan har kuma bayan shekaru ba a gani a ƙasa ba, ya zama haɗin gwiwa da ƙasar Rasha bai yi wani amfani ba.
A ƙarshen taron dai, ministocin harkokin wajen ƙasashen na AES sun sha alwashin ci gaba da shirya irin wannan taro a kowace shekara Da za a riƙa zagayawa tsakanin ƙasashen uku da abokiyar hulɗar tasu Rasha. Ƙasashen sun kuma yanke shawarar cewa taron na gaba zai gudana ne a ɗaya daga cikin ƙasashen uku na AES. DW Hausa, Yakubu Umar Maigizawa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.